Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Za a baka haɗa yanci ba da rashin yanci ai. Yanci yana daɗi tunda duk daga ma za ka yi zuwa za ka yi tafiya ka. Amma a gidan yaro baka saka je gurin da ba akwai gurin da baka saka je shi ba. Kana so ka je amma ba ka je ba. Amma ka yanzu a waje, a duniya waje, kana da damar da ka je ko ina. Za ka ga yan uwanka, wani ma ko da baya son ka je dole za ka gan shi dai. Za ka ji daɗi a ranka wani ɗan uwanka ne.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashid Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Barista Badi Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Sannan Baba Jibo Ibrahim, kakakin rukunan kotunan jihar Kano.
Jama'a, barkanmu da wannan safiya.
Sannan a gefe akwai shi kakaki na kotunan shari'a ta jihar Kano, Muzambil Ado Fage. Barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
A gefe kuma akwai abokin karatu na kuma abokin aiki, sannan kuma wato wanda ku daɗe ba ku ji shi ba, kwana biyu dai yakan ɗan shigo jefi jefi, kin san idan mutum ya samu ƙarin girma, barista.
Gaskiya ne.
Dole sai a hankula shi a nan aiki.
Kuma dai gashi yau duk kakaki kakaki kika haɗa.
Amma wannan kin san shi wato na gidajen gyaran hali ne da tarbiyya, wanda aka fi sani da gidan maza ko kuma gidan kwasan gabza ta bakin nasa, Musbahu Lawal Kofar Nasarawa. Barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
A gefe kuma muna tare da baƙi daban-daban da za ku ji su. Sannan akwai bayanai wanda suke masu muhimmanci da zamu yi.
A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da farko dai abin ni da ya kawo cikin wannan shiri na yanci da rayuwa, ni dai dan kasuwa ne wanda ke gudanar da kasuwanci na cikin gida da waje.
Da ƙasashen ƙetare?
Da ƙasashen ƙetare wai da gaske. Kamar irin su Dubai, India, China haka. Yawa, so saboda haka dai ana akwai kamar manaja na tunani kamfani nake da shi, MB Tsamawa Nigeria Limited, wanda ina da manaja wanda shi idan na tafi na kai kamar wata 6 ko wata 4 ko wata 3, idan na turo ka ta clearing agents, mu muka turo kaya ko ta jirgin sama ko ta kwantena, clearing agents ne suke wani clearing na kaya. Su ko shi kuma manaja shine zai je ya yi ya sa hannu.
Wani irin kaya kake kawowa Najeriya?
Ina kawo takalma na mata da na maza haka.
Kake aikowa daga China ko daga Dubai ko daga India?
Ko daga India. To abin da yake faruwa dai, yanayin canjin gwamnati da aka samu ta Buhari, dala ta yi tsada, sai na ga cewa yana da kyau in koma harkar dan kunne haka kafin abubuwa su dan canza.
Kayayyakin dan kunne da sarka nan.
Yawa, yau da sarka. To sai na buɗe masa shago a Sabon Gari. To shi kuma ta sanadin yadda na san wani yaro nawa, shi ya kama sabon wani manaja, saboda ni ban san shi ba, ina inda ma ikira ne ce da ni to ga wani yaro mai ƙwazo ya taba zama a hannun yan China, to da aka mu ɗauke shi ya zame mana cewar wanda shi zai daga mana abu supply Na rubuce-rubuce da sauransu.
Abubuwa na rubuce-rubuce.
To hakan ce ta sa na ce to ai tunda kana tare da shi a nan Najeriya kuma ka amince da shi, to ba wata matsala ba ce ai tunda kai ka sani, ni ina nan zaune a India a lokacin. Saboda haka bayan na mun aminta mun bashi duk komai na harkokinmu sosai, tunda ya ce an san gidansa inda yake zaune a Azawa ciki da sauransu, da kuma sannan kuma makocinmu ne ya kawo shi, tunda a kasuwa muna kasuwa Ƙofar Bai. Saboda haka wannan ya sa mun cewar na samu kwanciyar hankali sosai. Haka na ɗauki wannan, to na ce to a bashi dukkanin amanan da za a bashi da rubuce-rubuce. Na tura masa kaya na kago almost na ya kai na kusan miliyan 200 kafin dawo Najeriya a wata wata shida ina A wata 6 ina India.
Kai kana India? A wata shida? Watan ka 6 a India?
Wata na 6 a India. To saboda haka a wani lokaci ba na turo da wannan ta gidajen clearing guda biyar, gidajen clearing daban-daban daban-daban a nan Kano, kuma ko ina idan ya je zai karɓi kaya sai ya karɓi kaya, zai karɓi kaya sai ya sa hannu ya yi sanin, sanin zai za su ba shi kaya. Dama wannan shine ƙa'idar gidan clearing kenan, in and out kenan. To duk inda je zai karɓa kaya zai karɓa a taƙaice. To Yawwa.
Akwai tashoshi da ake karɓar kayayyaki a nan.
A gidajen clearing a nan Kano. To saboda haka da kace duk gidajen clearing da zai karɓi kaya sai ya yi sanin.
Da Hausa a ce gurin fito.
Yawa, fito, yawa. To saboda haka da ya karɓi waɗannan kaya, na tura shi Wafa inda zai daga kai kuɗi wajen kanan matata ne da aure da kaya da ya'ya ne ta, kafin yanzu mu rabu da ta taruwar namijin, ko ba gaskiya bane? To wajen kananta shine Yawa, shine yake idan ya tashi zai ba yara kuɗi miliyan 10, miliyan 5 su kai can, sannan shi kuma ya tura mun transfer Dubai, daga nan ni kuma tura mun India.
Akwai kanin tsohuwar matarka.
To saboda haka abin da aka samu rashin gaskiya a ciki, to idan zai bawa bayar a kai kuɗin, to a shi irin jotin yake yi. Maimakon tun da shi da littafi da kuma da rijista ta kamfani da komai, dole wanda zai kai kuɗi sai ya ce da shi to rubuta sunan ka yi sanin, in ka kai kuɗi kuma ka ɓomo receipt. To ba ya ba wannan, ashe akwai abin da yake so ya shirya a ciki, ina so ya yi deny ɗin kasuwancin ne gaba ɗaya. Bayan mun gama waɗannan abubuwan, na dawo Najeriya kuma na sa sitar kwantena shida.
Ka turo da kwantena?
A'a, na sa odar kwantena shida domin dan inda ma na inviting ɗinsa bayan na dawo Najeriya, bayan azumi na inviting ɗinsa ya zo Najeriya, sannan kuma na sa.
A bayar da abokan kasuwanci na su zo su dan sa kuɗi, saboda miliyan 200 ce mu bashi. Ni kuma a lokacin ya kamfani buƙata.
Kowa ya zo ya sa hannun jari don kamfani ya bunƙasa.
Ni kuma lokacin kuɗin ba zai kai ni kaɗai sa miliyan 200 ba. Dole na sa miliyan 127, shi ɗaya ya ce zai sa miliyan 100, ya iya sa miliyan 35. To bayan na dawo gaba ɗaya, kawo ɗan inda nan da na yi, to shi ya fada dama. Ka san muta su inda su ma suna da kamar irin Najeriya ne, halin su akwai corruption sosai, akwai kuma son su ma su yi kuɗi. Saboda haka da ya zo ya aka yi, ban san yadda aka bi da su yan kiliyaran ɗin da shi yaran da shi ɗan indiyan, sai suka riga suka haɗe kansu. Ni dai ban yi aune ba dai, na sa miliyan 127, ga kuɗin kaya da na turo ba ban lissafi ba, ga kuɗi da na bayar da za a yi kwantenon kaya ba ban lissafi ba. Sannan kuma bayan 2017 zuwa 2018 gaba ɗaya cikin wata 18, bayan kwantena tana tahowa guda shida, na zo na ce to a zo a ban lissafi da kwantena da kago tunda kamfani ne. Sai aka ce ne ai sama, sai ce shi bai san komai ba ma akan labarin.
Shi manaja?
Shi manaja.
Shi kuma wancan yaron fa da ya haɗa ka da wannan manajan shi ya.
Shi already ina samun gari, ina nan.
Yana kanti yana ci gaba da.
Eh, da shi jiya ma da shi muka je Abuja, shi kan da yake na rubuta chairman na EFCC na Abuja. Bayan anti corruption mun je EFCC ta Kano, mun je sai shekara 5.
Tun yaushe kake wannan zirga-zirgar na ƙorafi? Kuɗin gaba ɗaya sun cinye?
Shekara 5. Hatta sai da na koma mata na guda biyu suna ɗaki ɗaya. Ita wannan sai ta je ta sauko gwanjo ma take kaiwa take samu take ce da yaranta.
To da kuka je gurin jami'an da suke kula da irin waɗannan matsalolin, ba wani matakin da suka ɗauka?
Na'am. An ɗauki mataki. EFCC a lokacin nan ƙorafin namu yana ga na nan Kano.
Mhm.
To amma an kasa ka document. Tunda ni na riga na samu matsala a ƙwaƙwalwa ta so da pressure, sai na je Dubai ma na kwanta.
Mm.
A asibiti?
A asibiti a Dubai, sai na kwana 19 a Dubai. Na je na sha magani sannan na dawo. Da bayan na dawo gida kuma shekara 2 na komai na yi format na manta ma. So da pressure da sauransu. So da haka bayan na samu sauƙi, to shine sai wani aboki na mai suna Buhari ya ce wani abun batu kuma shi kuma babansa irin ma'aikacin kotu ne haka, Ma'aruf sunan babansa.
Mm.
To saboda haka sai ina aiki a kotun Sarki Yola. Sai ya ce to wani abun mu je sashin bincike su bincika tunan da wasu takardun.
Mm.
To shine muka tafi wannan Abdulrahman Dako ya ba sashen bincike cewa dama cewa su bincika kawo wannan yaro su bincike shi.
Mm.
To shine suka kawo shi, to da takardun container da anti corruption suka karɓa guda shida, ashe sun kawo container sun hada sun sayar gaba ɗaya.
To,
Da yaron da dan indian da su yan kiliyarin nan.
Mm.
So da haka anti corruption ashe sun karɓi takardun a wajen su. Su kuma CID suka bi gidajen kiliyarin suka karɓi document. Shi yaron aka gano ya karɓi kayan miliyan 160 da wani abu. Su kuma kwantena guda shida ashe sun karɓe ta sun sayar. To a nan dai suka amsa a gaban 'yan sanda cewar kuɗi miliyan 277 da wani abu za su biya ni. Shi kuma yaro daga nan sai kai 'yan sanda a enforcement wajen ma'aji.
Mm. Mm. Neman enforcement.
Bayan ma'aji ya yi kwashin oda cewar a je ya kai kansa ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma har a gama bincike, idan yana da gaskiya a sallame shi, idan an kama shi da laifi a gurfan da shi a gaban kotu.
Mm.
Sai ya sake wa ma'aji appeal, muna kotun appeal yanzu haka.
Mm.
To saboda haka a taƙaice yanzu kitsin yana kotun Kumbotso. A yanzu haka yau shekara 1 da wata 1 alƙalai uku aka canza.
Wane kes ne yake kotun Kumbotso?
Shine na miliyan 270 da suka amsa a gaban CID.
wanda suka amsa.
Wanda daga gurin CID su suka kai
Shi commissioner of police ne ya kai kotun Kumbotso.
kotun can.
Eh, saboda haka daga ce sun amsa su biya, lauyoyi suka zo kowai suka tada jijiyar waya aka tafi kotu. To shine suke ta tame, suke ta loyalty din abu, suke dan abu.
Yanzu kai dan Allah wani hali kake ciki?
Ni har nake cikin za a ni kaina ma yanzu ban karya ba. Hatta su kansu yanzu sai makota ne suke kashin kafa kwano ɗaya a taimaka bayan Allah ya dankali haka a sa ya kaje.
Yanzu ya kamar gidanka fa, gidan da kake ciki.
Gidan nake ciki ba na ba ne. Haya nake yanzu ma notice ya kusa saura wata ɗaya an bani notice daga kotu wata 6 dama na biya 100,000.
Mm.
Da daman tun da kake wannan kasuwancin na maƙudan kuɗaɗe baka da gidan kanka.
Idan ya ƙara sai. Ina da gidaje duk na sai da su a harkar shida sun kare kusan miliyan 20 na kashe. Miliyan kusan 10 na kashe. So da yanzu can kaje an ja dubu da yan sanda da me misali nake a taƙaice.
Mm. Mm.
Can an tafi kotu lauyoyi yanzu na kai na baki sunan lauya so da rashin kuɗi ya sa cewar shi ma ya daina zuwa kotu. Waya ta ma daina ɗauka.
Wada kun yi da kuɗi da nawa zaka biya shi?
A'a, ban yi magana ba.
Ba ku ci an samu kuɗin ne zaka biya shi ba?
Mun yi magana agreement duk abin da ya fito a taƙaice za mu sallame shi hakinsa.
Mm.
Amma duk zuwa kotu ana bashi 5,000, 7,000, 6,000, 10,000 abin da ya sa ana bashi. Har ƙarfin mu ya zo ya ƙare ba wannan kuɗin da ake bashi ya gaza. Shi ma kuma ina ganin yau da gobe tunda misali lauya ne da abubuwa da yawa da kace shi ma kila gajiya yi tunda da farko gaskiya yayi ƙoƙari magana ta gaskiya ba zan amma yanzu misali
Amma yanzu ba wannan zancen. Yanzu shari'a ta tana tafiya, yaushe aka koma kotu?
yanzu ita shari'a sun daga tana ganin ko wata biyu ma da wani ba ka dakata a wannan shi ko alƙalin yanzu. Su kuma yanzu EFCC suna na sa binciken su ma.
EFCC.
EFCC dan yanzu ma a gaban ciyama na dawo daga Abuja.
Ka je wurin shi Abdulrashid Bawa?
Na je wajen Abdulrashid Bawa ƙwarai da gaske.
Kuma ya samu ganin ka?
Sosai ma kuwa, mun ana kes ɗin ma yanzu.
To zan so in ji halin misali ga matarka. Yanzu wannan hali kuke ciki, zan so in ɗan ji halin da kuke ciki. A da a baya yaya zamantakewar ku take da mai gida, kuma daga yaushe ne ku samu wannan matsala ku shiga cikin wannan halin da kuke a yau?
Assalamu alaikum. Shekara 5 yanzu dai gaskiya da tsintan kanmu a wannan halin. Da abu abin da muka nema muka rasa.
Yaran ku nawa?
Yara na bakwai. Akwai mai yara uku. Yanzu haka mata na ɗan tsohon ciki sai guda ɗaya. Ita kuma gaskiya ta fita ma ba ta nan. Da mu uku ne.
Ita yaranta nawa ita wancan?
Ita wancan ɗanta ɗaya ne. Ita ce amaryar mu.
Sai kuma yara biyu.
Sai mai yara biyu, ta wannan damun ta fita. Ni kuma ma ba 'yan nan bace gaskiya.
Ke ina ce?
Ni 'yan Maiduguri ce. Saboda yanzu haka ma ni iyayena ba san halin da nake ciki ba, mahaifiyata tana da hawan jini, mahaifina kuma ya tsufa. Kin ga irin wannan kana gaya musu hankalin su zai dinga tashi. Shekara 5 wallahi.
Ya kuke yi da wayannan yaran da suke gaban ku kuma ga mai gida halin da
Ni nake fita wani lokacin in je in fita haka sai na je na ɗauki kaya zan je in talle in siyar haka kuɗin makaranta.
Wani irin talla kike yi?
Ina tallan kayan gwanjo, kayan gumama haka ina ɗauka in je in siyar saboda rayuwa kin san yau da gobe kana cewa a baka dole ne wata ran a gaji da kai. Yanzu haka wani lokacin makotan mu kwanan nan da ya samu rashin lafiya wallahi ba mu gaya musu ba, su suka dinga ɗaukowa shinkafa kwano ɗaya kwano biyu har da mai 5,000 su suke kama, wallahi ba ma faɗan halin da muke ciki. Kawai dai kin san shi babu in dai
babu rashin lafiya ne yanzu yake damun mai gidan naki.
To gashi nan dai kwanan nan ne da ya samu sauƙi.
Me yake damun ka? Ita ba ta iya faɗa ba.
Abubuwa ne da iri da na pressure na rayuwa. Kamar da na gama
Cutar damuwa ce take damun ka.
Wallahi ita ce. Yanzu kin ga so uku kenan in ya tashi sai ya fita hayyacin shi wallahi ba abin da zai san yana yi. Haka sai dai mu dinga rufe ƙofar gida haka dai mu ta ɓoɓɓoyewa dai haka kuma har Allah ya sa ai ta bashi magani kuma dai in ya dawo hayyacinsa.
Magani asibiti kuke kai shi ko?
Eh muna kai shi. Kwanan nan ma ban sati daga dawa daga Dawanau ba. Muka je aka karɓi magani aka samu, to in yayi bacci yayi bacci yayi bacci to shine sai ya dan dawo hayyacinsa. Wallahi halin da ake ciki kenan. Su ma ƴan uwansa kuma gaskiya babu. Ko ba haka ba yanzu rayuwa in baka da shi me baka ma bashi da shi, kin ga dai duk wannan ne. Wallahi
halin wai in ji a Shata haka ya faɗa a waƙarsa. Yace in baka da shi me inda baka da shi me baka bashi da shi to rayuwarka ta gigita kuma ranar da kai da barawo duka ɗaya ne. A kana so ka ce wani abu ne?
Zan yi magana tun da ya ce kotun Kumbotso. Kotun Kumbotson afa shari'a ko ce ko?
Eh, afa shari'a ko.
To kamar da kace za mu bincika mu ji tunda kwana lokaci ana yi abin.
Ai shi baya fice sati 2 rashin lafiyar nan ce.
A da zuwan kes ɗin gaban kotun.
Gaba ɗaya shekara ɗaya da wajen wata ɗaya kenan.
To Allah da wannan mun ɗauki alƙawari za mu bincika a gaban kotun mu ji menene ya kawo tsaikon zuwa wannan lokacin, kuma Allah da za a ɗauki matakin da insha Allah za a yaba insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Barista Bade Abdullahi Ma'az, batu ne na cewa yanzu fa ba lauya. Lauya ya gajiya kuma ana bibiyar wannan al'amari cewa dai ba da kuɗin zuwa kotu. Na san cewa akwai kisa kisai a gaban ki ko kisa kisan yarinyar nan ma wadda suka yi kasuwanci ta ba da kuɗin mijinta wajen miliyan 40 ne ko sama da haka.
$41,000.
Ashe dala cewa ba naira ba ce.
Dala ce. Dala 40.
Dala 41,000 wadda mutumin nan dai ya san da kuɗin ba bai sani tun daga shi a rubuce, amma yana ta kuɗin ta. Na san kina bibiyar wannan shari'ar da ma kuma shari'o'i da yawa da suke wannan wata teburin nan, wasu kuma zuwa ma ake yawa a shigo teburin nan baki ce bar kawai ajiye kotun.
Gaskiya.
To me za ki kara kan wannan shi me wani sharhi zaki?
To na ɗaya dai zan ce Allah ya kawo sauƙi, ya kawo afuwa, kuma ya kawo waraka, saboda babu abin tausayi ga ɗan adam a ce ya yi rayuwa ta kasuwanci ya kama kuɗaɗe sosai a hannunsa gida da waje, yau ya zo a ce gidansa ne na kansa ma amma he is under notice, fita zai yi ya tafi inda ma bai sani ba. Kuma bayan Allah nan maganganunsa da yake yi duk gasu nan a firgice, maganan ma kowa ya gan shi ya san akwai wani abu da yake damunsa ko bai ji labarinsa ba.
Kin ga sai da muka ce ya kwantar da hankalinsa.
Yawwa, kika nasiha.
mana bayani
Sannan abu ya
za a fi so a ji bayanin daga bakin shi fiye da daga bakin matansa.
Kwarai. To ga kuma halin da iyalinsa suka tsinci kansu. Kin ga shi isa alƙawari yake a hannun mata. Ba su ƙi shi ba, ba su guje shi ba, kuma suka yadda su ci wahala.
Gaskiya ne.
Allah da ya ɗora musu to zai yaye musu. To ni dai daga ɓangaren kotu in dai da akwai wata buƙata ta lauya wannan babu matsala, saboda kin san mu lauyoyi fa musamman mazan nan ita ce sana'ar su. In baka shiga da gida da leda ba yanzu nan sai ka ga canjin fuska. Ya za ka yi da gida, ya za ka yi da iyalai.
Ya yi shi ma kin ga ai a maganar sa yace Yawwa.
Gashi kuma ya yaba masa, ya yaba masa. To gaskiya dai in dai ɓangaren aje kotu da lauya ne wannan insha Allahu ta'ala babu matsala. Za mu zuba mu ga abin da Allah zai mana.
Kuma insha Allahu za a yi abin da ya kamata.
Musawa Lawan, na ga kayi shiru kamar baka nan da cewa zancen prison ake ba, amma wani zuban idan an zo a teburin nan duk yawanci abin da ya shafi, tunda abu ne da aka ce abin da ya ci doma ba zai ba awai ba, duk batun rashin amanan nan da rashin yadda da yake tsakaninmu da batun wuru-wuru wani zubin ya jefa ƙasar nan a cikin wani hali na talauci da al'amura daban-daban.
Abin da tausayi.
Me zaka ce kan batun da kaji wannan bawan Allah ya yi korafi a kansa?
To a gaskiya abin a tausaya mishi ne, bisa kin ga abin da nake faɗa kullum, ko a gidaje da gyaran hali mutum yakan samu depression. Ne depression misali kamar irin wannan bacewar tunani, tunda shi ma kin ga tunanin nashi ya tafi saboda ya tunanin yake yi wani hali da wani kuɗi da ya riƙe da ko kuma makamantansu. Yanzu kin ga tunanin nasa ya tafi, sun tafi ba za su dawo ba. To irin wannan matsala ita in kika ji gidaje da gyaran hali mukan sami irin ta muma. Za ki ga mutum gashi babban mutum ne, akwai wanda ake masa miliyan 100 kaza shi yake bi ma, amma ƙarshe aka juya aka juya. Yanzu akwai wani kwanan nan da abin ya faru gare shi, sai kin tausaya masa, da ba dai yana da imani ba. Ina mai takeice miki labari, ko ni kaina nakan tausaya masa a wannan shari'a. Abin da ya faru gare shi ko shine shi harkar kasuwanci suke da mai gidansa, su biyu ne. Wannan harkar kasuwancin da suke yi aka rasa miliyan 4, miliyan 4 nan da ƙarshe miliyan 4 nan aka dawo da ita. Amma kin san hukuncin da aka yi masa?
A'a.
Shekara 21 aka ɗaure shi.
Bayan an dawo da kuɗin?
Bayan an dawo da kuɗin.
Me yasa wannan kotu ta yi wannan?
Wannan abu akwai jinjinawa a tare.
Inna lillahi.
Shekara 21 aka ɗaure shi. So to kin ga irin wannan ga yamin in ba mai imani ba sai ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Allah ya kawo mafita.
Yanzu yana a gidan gyaran hali da tarbiyya?
Yana gidan
A wani gidan gyaran hali ne? Kotu da Allah ta kai shi. Ai zan so in ji kotun musulunci ce ko kotun magistrate ko kuma alal misali babbar kotu ce ta high court ta kai shi.
Eh, ai sai ka faɗa, iya da kyau, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To babbar kotu ce ta kai shi, kuma alhamdulillah shi rigima ce tsakaninsa da mai gidansa, kuma mai gidan nasa akan wannan kuɗin an dawo da kuɗin, amma ƙarshe dai ga yadda ta faru, shekara 21 ka ɗaure shi.
Kotun High Court ce ta kai shi?
Wanda yanzu alhamdulillah yana daga cikin wanda muke tunani idan Allah ya sa aka tabbatar da parole board za su kalle shi, in Allah za su samu masa afuwa a ciki.
In an tabbatar da wannan kwamitin wanda kace wa daman ka san shi PRO ya gaya mana ya ce tun daga can Abuja kuma zai sauko har ƙasa ƙasa ko ina.
Kwamitin na parole na sakin sosai. Ya taho ma yanzu, ya taho ma yanzu.
Eh, kuma don a rinka samun yafiya ga waɗanda suke mutanen.
Samun sauƙi. Za ki tausaya masa wannan mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su biyu ne da shi da ɗan uwansa, ga kuɗin an dawo da shi, amma shekara 21 aka dawo da shi da ɗan uwansa ne irin suke kula da wannan.
Dan uwansa ne na jini.
Kuma na gaya miki mutum shi yasa na ce doka ba wani komai bace ba, tsaya ki ji, doka ba wani ɓangare take taimakawa na masu hannu da shuni.
Duk su biyan aka kai shekara 21? Abin da nake faɗa.
Ka yarda da maganar da wannan yayi?
Kalmas. Eh, gaskiya ne. Law is nothing but rather an instrument of class domination. Saboda rigimar da shi da mai gidansa suke yi, kuma kuɗin an dawo da kuɗin.
Kuɗin to na waye?
Kuɗin na mai gidan ne. Aka yi lissafi lissafi ya dawo, kuma kuɗin aka same su cas, amma da aka tashi masa hukunci shekara 20 har kullum wannan na tuna wannan abu yana tayar mu da hankali a rayuwa.
To amma ai dole dai tun da kotu ta yi hukunci akwai abin da ta dogara da shi.
To ai shine din.
Ta yi wannan hukunci.
Shine dogara, ai an ga kuɗi dogara ai.
Eh, to gashi.
Amma dai na san dai yanzu a fejin
Ina gayyata ki zo ki pro bono ki shigo.
appeal ba matsala.
To
Shine kuma kin ga tunda kika ga alal
To in ba appeal ba me za mu yi? Ai
shi ne ko kuma
misali
ba za mu ce ko an yi ko ba yi ba.
to kin ga in ba a fil ba, in ba a fil ba sai dai wannan.
Eh, appeal ba matsala.
Wannan na parole.
na faron ɗin.
Eh.
Eh.
Yawa sai parole.
In dai dan aje a aikin lauya ne a appeal ba matsala.
To alhamdulillah ATM Badamasi shine wanda aka tabbatar mana a jihar Kano shine chairman din parole. Dai kwatola kwanan zai kaddamar da su insha Allah ta an gurbinta.
To kuma wakin kaga ko an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ƙwarai da
Eh.
To in ya kalla kuma Allah ya da muna tunanin Allah da za a yi masa adalci.
gaske.
Ke san ai alal misali mafi yawanci a prison a takardar da ake cewa yawanci ta bayanai da suke ɗauke da shari'a da aka rufe mutum, su ma suna bibiya, sun san alal misali ba za a faɗi abin da alal misali ba haka hakan ne ya faru, kuma duk abin da aka ce alal misali kuɗi ne, ai da amfanin auditors kenan. Wani zubin za ka yi claiming ka ce ba za ka zo aka ƙirga dalla dalla kuɗin nan za su fito a kasuwanci, a harkar kasuwanci. Wani zubin za ta ga mutane da yawa ake cewa mu mutanen mu mun fiye dami kasuwanci na ɗaiɗaikun mutane, saboda irin wannan kana shiga kana shiga ta yi sai ƙarshe reshe juye da mujiya. Wani zubin kuma ka da yan gangan da yan ganganci, duke ka nema da wahala, Allah ya buɗe maka ƙofa, wani kawai ya zo rana ɗaya ya kwashe maka kuɗi ya yi awon gaba da su, bai san ciwon dukiyar, bai san komai ba. Wannan batu na 419 ɗin nan, wannan batu na cuta, ya kamata su ma nan bayan Allah ba wai sai an je ga kotu ba, akwai fa kotun Allah. Kuma ita mutuwan nan ba ta sallama, za ka iya hatsarin mota ka mutu.
Ƙwarai.
Yanzu a makon nan akwai ƙawata Binta ta rasu, Allah ya gafarta mata. Hatsarin motar nan da aka yi tsakanin Wudil da Gaya, motar su ta haɗu suka ƙone gaba ɗaya suka rasu, mutum 14 babu wanda ya rayu.
Amin, Allah ya ji kanta. Ayya. Allah ya ji ƙarar. Na'am.
Daga ita ƴan uwanta nan ma kuma sun je sun kai yarinya ne wadda za ta yi wa ƙasa hidima, kuma suka dawo gaba ɗaya suka rasa ransu su da suka taho.
Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya mana gafara.
Allah ya gafarta musu. To mutuwan nan da ba ta sallama, kuma ka bar kuɗin nan ka bar wa ƴaƴan da ba su ce Allah ya ji kanka ba, su ta gayyara rayuwarka, kana can kabari Allah yana tuhumar ka, kai kuma kana nan su sun ci halak. Nan me yake so a tara kuɗi? Me zaka da kuɗi miliyan 270 da wani abu da ba taka ba? Ka kasa dawo da mutumin nan ya rasa gida, kuma kai rufin asiri ya maka, wanda ya baka aikin ya yi maka komai. Gwamnatin Najeriya ta kasa mata da yadda ce da matasan Najeriya ta ba su aikin.
To kuma ku samu aikin yin, ku samu dama. In dai har wannan abin haka ya faru, ya kamata gaskiya ina fata PRO ka bincika kuma a yi abin da ya kamata a kalle da za a tallafa wa shi wannan bawan Allah.
Insha Allah.
Maimakon iyalinsa da suka tagayyara su je su ci abinci, su yi tallasi kaza, su kaza, su ciyar da yara, har mata su ma da ta fita ga ta nan a gefe dan ta kawo su ma nan. San hanyar nan ba, ita ta fita daga halin da yake ciki da shi da matansa da 'ya'yansa, ta zo ita ma sai ta fita ta yanda za ta yi ta karumo ta katina da 'ya'yanta a cikin gida, ba za ta bari ba.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai bari alal misali da ɗansa a cikin gida ya iya bar shi a yunwa. Mu mata haka muke, shi yasa wani zubin maza ne wani zubin muke fatan su ma su riƙe amana. Muna fatan kai kuma idan Allah ya sa dukiya ka ta za ka riƙe amana iyalanka. Allah kuma ya sa duk wanda ke da hannu, Baba Jibo, ku haɗa ku ga dan Allah yanda za a yi a samu.
Ina sa akwai dan wani clarification da nake so daga gurinsa. Waccan maganar da aka je gaban babbar kotu aka ba da waccan odar da shi wancan ya nema, wani hali wannan magana take ciki yanzu?
Halin da take ciki yanzu shine kotun alƙalai guda uku sun zauna akan magana, sun yi brief, sun rubuta, su lauyin su rubuta brief a gare ni. To mu yanzu lauyan mu shine sunansa Turmuzi. Yana nan, shi ma ya ce ya rubuta brief a gare ya shigar. Sun ce da mu sun dama sun ba mu kwana 30 akan cewar mu shigar da brief a gare mu, sannan kuma ranar 9 ga watan 1 2023 za su saurari duka ɓangare guda biyu.
Bangarorin gaba To duka kuma su ne dai da sai mutane suke gaban waccan kotu ta afa shari'a kotu?
Kwarai da gaske. A shi yaro na magana kuɗin kago ne miliyan 150 da 60 da wani abu.
Yawwa, to shine
Su kuma wancan kuɗin kayan kwantena ne miliyan 270 da wani abu da suka danne kwantena shida.
Shine ake appeal yanzu?
Su ne suke kotun Kumbotso.
Ok, su ne suke kotun Kumbotso.
Shi kuma wancan yaron na ne misali shi manajan na, tunda kaga dama ta zaga sun haɗe kansu. To shi ba sa so ma a kama shi duk wani abu da zai zo hannu, domin idan ya zo hannu kaga komai ina tare da shi. Kuma wallahi abin da nake son faɗa nan shine wallahi mutane da suke cin abinci a kamfanin sun fi mutum 1000. Tun na yi odoji Maiduguri, Sokoto, ina da sauransu, ko ina ko ina mutane da muke kayan muke shiga Najeriya ina da yawa. Sannan zan karyewa wannan da suka karye wannan kamfanin da suka yi, mutane da yawa sun cikin tashin hankali. Yan uwana ma da ake magana cewa duk kusan ni nake taimakon su, ni nake taimakon su, ni nake wa yan uwana kuma da abokaina da partners ina da sauransu da kuma.
To gaskiya dai babu shakka wannan abin duba shi ne, kuma kamar yadda ta Badiya ta faɗa, in lauyoyi suka shigo ciki to galiban akan samu irin wannan, shine ake cewa wannan technicalities din, wayannan kange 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 da dabaru dabaru waɗanda za su kawo ainihin wato jinkiri a wannan shari'ar, wanda shi alkali babu yanda zai yi, hannunsa a ɗaure ne, bai isa ya ƙi in wani lauya ya kawo ko da ɓangaren nasu ne ya kawo wata maganarsa, alkali bai isa ya ƙetare ko ya kama karya akan wannan abin da ya kawo ba, matsawar doka ya ko ya gindaya. To shine wannan abin. Amma insha Allah tunda abin da ya hada da hakki, hakki kuma ba ƙaramin hakki ba, wanda ba a shi ba tukunci in particular, ki duba iyalansa da suke ƙarƙashin sa kafin ka je ga yaran da suke ƙarƙashin sa, kamar abin da ya faɗa waɗanda suke cin abinci a wannan kamfani. To wannan abu fa ya jawo ga baki ɗayansu sun tsaya kuma sun shiga wani hali na garari.
Kuma kai ka san abin da ya faɗa, ya ce fa ya kira wasu ma fa sun sa hannun jari.
Sun sa hannun jari.
Ba wai kuɗinsa ba ne shi kaɗai.
Jagwalgwalewar abubuwan kenan. Ita kuma kotu in aka zo barin ma aka ce akwai lauyoyi a ciki, kowane ɓangare, kowane ɓangare lauya yana ciki. To kowa fa zai yi ƙoƙarin yanda zai sama wa wanda yake tsayawa wato wani abu da ake cewa soft landing ne. Ko da su sun san wa'ancan da suke tsayawa ba su da gaskiyar, amma za su nema masu irin wannan abu da ake cewa soft landing, wanda wannan kuma sakamakon neman wannan soft landing za a samu tsaiko ko kuma ɗaukar lokaci akan wannan shari'a. To amma muna kira ga su kansu lauyoyin da suke waɗannan ɓangarori, ya kamata dan Allah dan annabi su dubi Allah, a yi abin da ko da a tafi ga plea bargain, ai in sun san cewar har waɗannan da suke tsayawa ba su da gaskiya, su za su iya ganewa, kuma a tsaya a yi abin da ya kamata, wanda ita kuma kotu bayan da za ta yi. In ka kin dawo ka kawo doka kotu, alkali ba zai ce a'a dan me ba, ko kuma ya mata ka haye, wanda hakan ma sai ya jawo kuma wani sabon jinkirin. To dole dai sai an bi kamar yadda barista ta ce za ta shiga ciki. To Allah Ubangiji ya sa shigar ta ciki duk ta haɗa kansu a zauna a yi abin da ake ga ya dace, yadda shi ainihin hakkinsa zai fita ba tare da an sake samun wani jinkiri kuma da zai ta gayyara iyalansa da shi kansa ba.
Me kike so ki ce?
Kuma kin ga yanzu malama, akan yanayin da kika ce wasu hannun sun sa hannun jari a ciki, a yanzu haka yayansa da muka zo da shi wancan satin, takaddun gidan yayansa yana hannun EFCC akan wasu sun kai shi kara, ya je ya karɓe shi da takaddun gidan da yake ciki, dan kararrami ne ma, shine kadai abin da suke takama da shi. To takaddun gidan yayan ma yana hannun EFCC.
Takaddun gidan wannan nasa wanda inda za a siyar ma a samu abin da za a tallafi rayuwa, to shi ma babu damar da za a siyi da shi. Kinga shine muke nema dan Allah mu ma, tunda har ana iya yin haka, har kotu tana iya karɓe takaddun gidan mara ƙarfi, to ya mai ƙarfi? Tunda an san fa duk mutanen nan da yake bi kuɗi babu wanda bai linka irin kuɗin da yake bin sa uku ko huɗu ba.
Masu kuɗi ne?
Eh, wanda yake bi wa'annan kuɗaɗen kamfanin da shi kansa yaron, gidan da yake ciki ya kai na miliyan 60, motar da yake hawa ana nuna shi, sai kin gani malama. To kin ga ya za a ce shi an karɓe masa dan guntun gidan da bai fi miliyan 2 ba, an karɓe a hannun wansa, wannan sa da muka zo da shi. Kin gani, shine muke neman mu ma ai mana, in dai har ana yin irin haka din, to shi ma da an yi hakan koyaya ne daga cikin jikinsu wa'inda yake bi da an matse su koya an samu, to da ko gurin zama da ya mallaka.
To Ubangiji Allah ya bashi mafita. Irin wa'annan abubuwan da ake gani, alal misali ba za mu ce kama karya ba, amma dai kamar kashin dankali na sama idan ne na ƙasa, abu ne da suke ba da takaici a ɓangaren shari'a. Shi gashi ya amsa kuɗi cewa ana ya an saka jari a kamfaninsa, an karɓe gidan wansa wanda gaba ɗaya iyalin shine abin da ya rage musu, an karɓe, amma shi kuma ga waɗanda yake bi miliyan 275 sun amsa a gaban wato 'yan sanda sashen bincike, amma kuma an rasa abin da ko cokali ba a karɓe musu ba. Wannan abin yana ba da mamaki, yana za ka yi ta mamakin ya ake shari'ar mu take irin wannan kwangaba baya, har wani zubin shari'ar nan ita ake so idan fa ta lalace to fa tabbas Najeriya ba wani abu da ya rage mana. In shi ne kadai abin da ya rage mana. Dan Allah dan Annabi, wa'anda Allah ya bawa amanar wannan ɓangare su dubi Allah su dubi Annabi su riƙe mana wannan abin da ya rage mana na shari'a, ta rinka yin kulbar ta yi abin da ya kamata, kuma duk abin da yake wanda aka gani da rashin gaskiya a ciki a dubi Allah a dubi Annabi a gyara.
Maganar su kuma lokacin da muka je DSS suka ce to a zo za a yi su, amma shi abin da ciyaman ya faɗa ma ya ce a je masallaci ɗakin Allah nan Beirut Road a faɗi magana ta gaskiya a yi sulhu. Suka je, muka je muka zauna a masallaci mu shi da Allah shine na bakwai din mu. Suka ce wane mai Borno, eh, kasuwancin ka ne, business ɗinka ne, amma mu muka yi hakin ɗin business ɗinka, amma yaron ka ke ci amanar ka, ka je ka lissafa kuɗin ka nawa ne za mu baka. To amma ban sani ba lokacin ina ko lauyi ne saboda deny, saboda kar a zo a ce kira min da suka hana su a yi wannan sulhun, shine ban sani ba.
Zai bari sa
Ai na ji daɗi a cikin lauyoyin da kace kai wanda ma yake tsaya maka, kai ka faɗi sunan Ali Turmuzi, to sai na ji hankali na ya kwanta, saboda Ali Turmuzi abokin karatu na ne, tare muka yi karatu, kuma duk inda haƙi yake zai je ya nemo shi ba da wata matsala ba.
Za ta bincika
To amma lamarin rayuwar ce idan aka je kan kes, ba shakka lauya gyara kes yake, dan shine gatan kotu. Ko su alƙalai sun fi farin ciki idan an ce da lauyoyi a ciki. To amma fa duk abin da ya yawa an ce akan samu matsala. Idan ya zama na lauyoyin sun yawa, kin san sha'anin shari'a fahimta ce, wani ko yaya ya ga dama ko da za ta kawo tsaiko, wani kuma ba zai ba. To ala ayi hailin, ko dai a ce lauyoyi ma suna kaman jetarangu ana wata gangano da kes, kotun nan dai ita ce rafri, ita ce sai ta ga dama za a yi mata wasan kwaikwayo a gabanta, saboda alkali zai iya taka birki yi abin da ya ga shine mafi maslaha a cikin wannan kes, kuma ya odarsa ko ya rulin ko ya faɗa abin da yake so a lokacin wanda ta hanyarsa za a tafi da
kes. Ko da sun zo da wani abu da ya shafi doka zai iya yin
abin da ya shafi doka. Idan zai zama shi wannan dokar mutum irin tasa fahimtar ya kawo, technicalities ne misali, to zai iya ba shi dama ya wannan, amma ba zai tsaye da shari'a ba, saboda yanzu duk dokokinmu sun kawo duk wani abu da zai kange tsaiko wajen gabatar da shari'a. Kin ga yanzu kamar ko da a ce a kisan kai an ce za a shiga trial within trial, ba jingine shari'ar ake irin da ba, kai dai zaka ce is an involuntary statement, sai alkali ya ajiye. Idan an ci gaba da shari'a ka zo yin defense ɗinka ka tabbata cewa abin nan ba daidai bane, ba zai admitin ba. In ka kasa prove ya admitin.
To yana ganin bari mu dakata a nan mu kuma je mu karɓi sakonnin da ke gaban mu. To madalla, an gaishe da injiniya Ibrahim Babba Ja'in, kuma a wannan ƙungiya ta Almusaddiqun wadda suke neman wato a tallafa musu da batun wato samun tallafi na gina makaranta, Allah ya bada ikon yi. Yanzu kuma bari in sake waiwayar injiniyan, wanda sako ne a gabanka.
To Hajji Aisha, kin san mun samu bakuncin wata ƙungiya wadda take tallafawa mata da marayu mai suna Kano Network for Orphans and Women Development.
Wannan ƙungiyar kuma ba komai ya kawo ta wannan gida na Freedom Radio mai albarka ba, face zuwa ta karrama da kuma miƙa lambar girmamawa ga shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida mai albarka kuma mai gabatar da shirin nan na 'yanci da rayuwa. Shugaban wannan ƙungiya, Comrade Adamu Umar Abu Salim, shine da kansa ya miƙa wannan lambar girmamawar mai taken uwar marayu ga ita Hajiya Aisha Bello Mahmud. A yayin taron miƙa lambar girmamawa, shugaban ƙungiyar ga jawabin ma da yake yi a yayin miƙa ita wannan lambar girmamawa.
Mun zo wani gida mai albarka na Freedom Radio domin kawo shaidar girmamawa da wannan ƙungiya ta yawa ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan gida, Hajiya Aisha Bello Mahmud, duba da yanayin gudunmawar take bayarwa akan ci gaban al'umma da kuma tallafawa rayuwar marasa ƙarfi da suke cikin al'umma, musamman shirinta na 'yanci da rayuwa. Wannan shiri kusan shiri ne wanda ya mamaye gidan kowa, kuma kowa yana mata addu'o'i na fatan alkhairi akan tallafi da suke ba masu ƙaramin ƙarfi. So mu wannan ƙungiya ta mai albarka ta Kano Network tana zaɓar hazikai irin su domin girmamawa da yaba musu, domin ƙara musu ƙarfin gwiwa na ci gaba da hidimtawa al'umma.
Za mu so mu ji wani abubuwa ne suka fi jan hankalinku wanda har ya sa kuka zaɓe ta ku ba ta wannan lambar girmamawa.
Gaskiya wannan shiri na 'yanci da rayuwa shiri ne wanda ya zaburar da mu, ko in ce ya ja hankalinmu, domin duk inda aka ce al'umma ko ƙungiya tana tallafawa al'umma, to mukan ji daɗi kuma mukan ƙoƙari mu ga mun kulla kyakkyawar alaƙa da irin wannan mutane. So hakika wannan shiri zaka ga yana taimakawa masu ƙaramin ƙarfi akan harkar lafiyarsu, sannan kuma yana kwato wa masu rauni haƙƙoƙinsu daga inda ba su isa su je su kwato haƙƙinsu ba. Kusan wannan jihadi ne suke yi ba ƙarami ba. Su da wannan ƙungiya ta mu ta Kano Network, a matsayinta na ƙungiya tallafawa marayu da ci gaban al'umma, so ƙungiya ce da ta ga dacewa ta zo ta karama wannan Hajiya Aisha Bello Mahmud domin ƙara mata ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutanen da ba sa gode wa nagartattun cikin su, to ba za su zama masu godiya ga Allah ba. Kuma shaidar mutane akan bawa ita ce shaidar sa a wajen Allah.
To duba da ƙoƙari da wannan ƙungiya taku take musamman a abin da ya shafi marayu, wani kira za ka yi ga al'umma domin a ci gaba da ba da gudunmawa a ciki?
To alhamdulillah, kusan tallafi na marayu ba kowa Allah yake ba wannan dama ba, sai wanda Allah ya zaba. Kusan gidaje marayu 700 muke kula da su, amma tsakaninmu muke contribution ko muke haɗaka da ɗari da kwabo, haka muke kulawa da su. Ba wai mutane suna ganin kamar taimakon marayu sai wani mai kuɗi ko sai mai wadata ba. Kullum abin da muke gaya mutane, zaka iya taimako gwargwadon ƙarfinka. Da haka wannan gidajen marayu 700 da muke kulawa da su, Allah ya sa tsakaninmu muke contribution mu. Da a ce al'umma za su farga su ma ko ina a ce an buɗe irin wa'annan, to da hakika ba za a samu masu rauni ko mutane masu shiga mummunan hali ba a cikin al'umma. Na faɗa cewa kowace unguwa wallahi mawadatan cikinta da masu rufin asirin cikinta sun isa su riƙe matalautan cikinta. Ni kullum ina kan wannan tsari. Kawai dai rashin a yunkura ne a yi abin, amma da za a yi, wala da sai mun nemi masu rauni mun rasa a cikin al'umma. Haka ina kira ga mawadata da masu hali da su dage wajen taimakawa wa'annan marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Da haka ne su ma za su yi addu'a Allah ya karɓa.
A nasa ɓangaren shi ma shugaban wannan tasha mai albarka, watan Malam Ado Sa'idu Warawa, ya bayyana Hajiya Aisha Bello Mahmud a matsayin mai ƙoƙari da jajircewa wajen kawo sauyi a cikin al'umma, kuma sannan ya yi godiya ga ita wannan ƙungiya ta Kano Network.
Godiya ga wannan ƙungiya ta Kano Network for Orphans and Human Development saboda ganin irin ayyuka da ma'aikaciyarmu take yi na taimakawa masu rauni a cikin al'umma, musamman mata da suka samu kansu akan abubuwa da suke na kotu da kuma gidajen gyaran hali. Ba mu yi mamaki ba gaskiya, dalili tunda ba wannan ne karo na farko da wata ƙungiya ta taɓa kawo irin wannan ba. Amma dai abin da za mu ce shine naku na musamman ne, dalili ƙungiyar ku ta kula da marayu ce, kuma wadda ta daɗe tana wannan aikin alheri ne. Kaina na yi sha'awa ayyukan da kuke yi, kuma insha Allah wannan zai ƙara mata ƙarfin gwiwa da kuma Freedom Radio mu ci gaba da ayyukan da muke yi na taimaka al'umma. Fatan mu shine Allah subhanahu ta'ala ya karɓi niyyar mu da kuma ayyukan mu, ya kuma sa Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya taimaki maraya, ya kula da maraya, to za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. To wannan muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan aiki abinda take yi saboda Allah ne, kuma Allah ya karɓa tare da mu baki ɗaya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Ita kanta mai gayya mai aikin, watan Hajiya Aisha Bello Mahmud, shugaban sashen shirye-shirye ta Freedom Radio, kuma kamar yadda muka bayyana mai gabatar da shirin 'Yanci da Rayuwa, ita ma ta nuna farin ciki a bisa wannan karramawar da aka yi mata.
To alhamdulillah, ina farin ciki kuma na gode wa Allah, na kuma gode musu. Alhamdulillah, abu ne da zaka ji daɗi a ce kana wani aiki na alheri, wani daga can nesa ya gano aikin da kake yi, tunanin baka lambar girmamawa domin ya gode wa irin ƙoƙarin da kake yi. To duka na san wannan lambar girmamawa da aka bani ba ta bace, ta Freedom Radio ce, ta ma'aikatan duka Freedom Radio ne da waɗanda duka suke ba mu ƙarfin gwiwa da gudunmawa. Idan kai ala misali injiniya, kana ɗaya daga cikin wanda suke ba shirin nan gudunmawa, kuma mutane na addu'a kullum, muna faɗa muna gode musu, muna kuma addu'a su ma Ubangiji Allah ya tallafa musu. Ɗaya daga cikin abin da ya saka na ji daɗin wannan lambar ita ce lamba ce da wata ƙungiya wadda take rajin kare haƙƙin marayu ta yi min. To ni ma kuma marainiya ce, kuma na san yadda ɗacin maraici yake. To gaskiya abu ne da ya sa na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah ya albarkaci wannan ƙungiya, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa tare da ba su ikon tallafawa marayun da yi musu abin da ya kamata, kuma ba su ba da duka waɗanda suke da kungiyoyi wanda suke tallafawa marayu, suke ma tallafawa al'umma, wanda suke jin cewa matsalar al'umma matsalar su ce. To Ubangiji Allah ya tallafa musu, ya shiga cikin lamarin su, ya kuma ƙara tabbatar da zaman lafiya da yauƙaƙa irin yawan irin waɗannan kungiyoyi.
To da kika yi maganan marayu, sai na ga a jikin wannan lambar girmamawa sun ambace ta da matsayi na uwar marayu. To kike jin wannan taken?
To zan yi cewa alhamdulillahi, ni kam na gode wa Allah, amma dai wannan suna ba na ce ya kama ni ba, amma dai na gode wa Allah, na kuma gode musu. Eh, ina fatan Ubangiji kuma Allah ya kai ni matsayin da duk sanda maraya ya zo guri na zai ji sanyi, zai samu salama, abin da yake nema zan iya yi masa ko da daidai da kalma mai daɗi ce ko murmushi, domin duk wanda ya ji kan maraya Allah zai ji kanshi, kuma Annabi ya ce muna tare da shi a gidan aljanna, dan duk wanda zai shiga aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai za a yi cewa ya riga ya gama haihuwa.
Yadda ta wakana kenan a yayin taron ba da lambar girmamawar. Sannan kuma Hajiya Aisha, kin san akwai Muhammadu Sarkin Aski, wanda akalla za mu iya cewa ya kwashe shekaru 18 a gidan gyaran hali da tarbiyya, wanda da ya zo wannan shiri mai albarka lamarinsa ya ja hankalin mutane ƙwarai da gaske. A wayancan lokacin da ya gabata ya samu tallafi da gudunmuwa. To a yanzu ma akwai wata baiwa Allah wadda ta ƙara aiko mai da tallafi hanna ₦20,000, wanda ta aiko wannan tallafin ne ta hannun abokin aiki Salisu Baffayo. To Hajiya, wannan tallafi naki ya zo kuma an danƙa shi a hannun da kika buƙata, watan a wajen shi Muhammadu Sarkin Aski. To ga yanda zanta wasu ta kasance da wakilin namu Bashir Ahmad Buhago.
Da wa nake magana?
Da Sarkin Aski wanda ya zauna a gidan yari shekara 18.
Me ka Freedom Radio?
Saboda an kira ni ne, Hajiya Aisha da kiran ta ce zuwan karɓi ₦20,000 wata ta bani. To shi ne ce to bari an mata godiya, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata gidan aljanna.
Wani irin farin ciki kake ciki?
Idan ai baka haɗa yanci ba da rashin yanci ai. Yanci yana daɗi tunda duk da gana ma zaka iya zuwa zaka yi tafiya ka. Amma a gidan yari baka saka je gurin da ba akwai gurin da baka saka je shi ba. Kana so ka je amma ba ka je ba. Amma ka yanzu a waje, a duniya waje, kana da damar da zaka je ko ina. Zaka ga yan uwanka, wani ma ko da baya son ka je dole zaka gan shi dai. Zaka ji daɗi a ranka wani dan uwanka ne. To kaga kuwa ina farin ciki matuƙa ƙwarai da gaske, kuma ina gode wa Freedom da irin abin da suka min. Domin wallahi na samu gudunmawar sutura. Wallahi har wasu ma na taimaka shi, yanzu na da sutura sun fi kala 20 a ajiye a gida wanda nake sawa. Amma farin ciki ai ina cikin farin ciki sosai ba ƙaramin yau ma dan ni masu mayar godiyar da zan yi wa Freedom ba, ba su mayar godiyar da zan yi wa Anta Aisha ba, ba su mayar godiyar da zan yi wa mutane suka taimaka min ba. Sai dai musu fatan alkhairi, Allah musu saka musu da gidan aljanna, Allah ya kara musu kwarin gwiwa, Allah kuma ya tarbiyantar musu da yayansu, tarbiyantar irin ta addinin musulunci. Kuma ina kira ga yan uwa, dan Allah ba wai dan an kai ɗanka kurkuku ba ka nuna a'a kai ka fita da shi ko gwaya da sunansu. Idan ka je kurkuku ga irin rayuwar da ake a kurkuku, ba ka so ko da makinka ne ba ka so kai shi wurin ba.
To wannan kenan, kusan za mu iya cewa abubuwan da suka wakana kenan. Hajiya Aisha, gare ku.
To madalla, alhamdulillah, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya ta Kano Network for Orphans and Human Development, da fatan Allah ya ci gaba da dafa musu, kuma Allah ya karɓi duka ayyukan da muke gabatarwa wanda na ci gaban al'umma ne. Dama abin da ake buƙata shine a haɗa hannu.
Wajen yin aiki na ihsani domin a gudu tare a tsira tare. Abin da ya rage wannan al'umma ta mutum musulmai shine kawai irin wayannan abubuwa na sadaka, tallafawa, waƙafi, zakka da sauran ƙungiyoyi wanda za su tallafi marayun da suke a ƙasa da kuma yara waɗanda ake ganin ba su da galihu. Malam baka Bahaushe ma ya ce shine jinka. Suna shan iska shirin na yanci da rayuwa.
Suna kan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da yake tafe da ni a yanzu zuwa na wannan shiri na Yanci da Rayuwa, shi alkali Ustaz Sani Sha'ibu. Aka kira shi gida ya zo ya mana rabo. Aka yi rabon masala, aka ba kowa hakkinsa, aka ba 'ya'yana rabon gida rabi, aka ba su rabon gida rabi, sai aka ce to
To me yasa aka raba gida su ita abokin zaman ki a lokacin da mijin ke mutu matansa nawa?
Ni kaɗai ne nake tare da shi a lokacin da ya mutu.
Oke, kafin ya rasu sun rabu da ita matarsa kenan?
Sun rabu da ita, amma bata bar gidan ba, tana zaune tana zaman 'ya'yanta.
Oke, ‘ya'yanta nawa ita uwar gidan na?
Yaranta uku, maza biyu mace ɗaya ta haifa, ni kuma na haifa yara huɗu, mata, namiji guda ɗaya, 'ya'yana biyar.
Saboda haka ke kuma da ya mutu kin mai takaba kenan?
Eh, da ya rasu ni na masa takaba. Da na masa takaba, lokacin da aka ce a dinga ciyar da ni, sai yaran suka ki ba da wannan doji, suka ki ciyar da ni tsawon kwana 40 da suka bani, ba a ƙara bani abinci ba. Sai na nema a bani hakkina da na 'ya'yana don mu samu mu dinga cin abinci. Saboda ni ƴar iyayena, ni ba 'yar nan ba ne, iyayena 'yan Adamawa ne.
Ba ki da ‘yan uwa a nan?
Ba ni da kowa sai Allah da manzansa, sai shi da ya kawo ni.
Ai sai ‘ya'yanki kuma ko?
Sai 'ya'yana guda biyar da nake da su.
Guda biyar.
Amma yara ne ko?
Ina da aurariya guda ɗaya a gidanta, ta yi aure har ta haihu. Sai kuma ina da 'yan mata guda biyu, a yanzu haka suna zaune ba makaranta.
Ban gane ba makaranta ba.
Ba mu da hanyar da za mu sai makaranta, ba mu taimaki sai Allah.
Su wayannan yaran nasa maza guda biyu da mace guda ɗaya su ne manya a gidan?
Su ne manya.
To da aka yi raban gidan me yasa kika kawo korafin ki nan tunda an yi raba gado?
Akan a ba su hakkinsu, an raba gida, gidan aka ce to alƙali ya ce a sai da gidan a ba kowa hakkinsa. Da muka je Hisba na kai ƙara wannan kotu.
Kenan yanzu kun je kotu.
Mun je kotu, sai alƙali ya ce to tun da gida, ya ce sai ya je ya ga gida ya gani ba zai rabu ba ko zai rabu. Ya je ga gida, ya ga gida ba zai rabu ba, sai ya ce to a sa gida a kasuwa a sai da shi. Nake nema dan Allah dan Annabi a taimaka mu.
Ke biki sami mutumin ta kaba ba?
Ni na samu tunanin takaba, aka bani wani gida da mahaifiyarsu ta rasu ta bar shi. Aka ba rabon shi na rabon shi namiji ɗaya da kanwarsa wanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To yanzu kanwata ta kura mun, ta matsa mun in bata nata hakkin da na wanda uwarta ta mutu ta bari. Har take
A'a, to shi yanzu gidan uwar tata a nan kike a zaune kenan gidan mahaifiyar tasa?
a nan na bar wancan gidan saboda matar wannan uwar gidan nasa ta sa ni a gaba, ta hada ni zama da 'ya'yana, haka muka fita muka bar gidan.
Me yasa kika bar gidan? Dukkan ku da ke da ya'ya biyar?
Duk da 'ya'yana muka fita muka bar mata gidan, sanadiyar da muka koma wancan rabon nawa da muke zaune. To muna tunanin Allah zai kawo hanyar da za a yi a samu in samu kuɗi in biya ta nata hakkin. To babu abin da za mu ci ma babu.
Ita shi gidan mahaifiyar tasa a nawa aka raba gadon?
An raba akan 1,600,000 aka yi wa gidan. Sai aka ce to ni a bani kason namiji biyu 1,600,000, ita kuma a bata ita kuma ita ma nata 1,533,000 kai rabu. To ni kuma bani da hanyar da zan ba idan muka bar mun bar wancan gidan, mun haƙura da zama ta saboda ta caji ofis an gaita a rufe akan wai ta zage ta, ban sani ba, ni na fita ma bana nan, na tafi neman yadda za mu yi mu yi rayuwa.
Yanzu me kike ciyar da yaran, wani aiki kike yi?
Wallahi ba abin da nake yi haka ne, duk abin da muka yi na fara sai da gawayi. To in muka haɗa kuɗin muka zo muka ƙulla gawayin muka sayar, ba ma sake samun yadda za mu samu mu sake so wani.
To yanzu su yaran naki mata guda uku da suke gabanki da kuma namiji ɗaya, kin ce ba sa makaranta, za su kai shekaru nawa?
Ina da 'yar shekara 18, akwai 'yar shekara 15, sannan sai 'yar shekara 8 da ɗan shekara 11.
Duk ba sa zuwa makaranta?
Dukkansu makarantar an tsaye da su saboda ba kuɗin makaranta.
Da suna yin makarantar kuɗi kenan.
Da makaranta ana biyan musu, ba ɗayan su manyan ba makarantar kuɗi suke ba, a makarantar gwamnati suke. To nake zuwa yanzu haka, jiya ma malamin ya tsaye da ita ɗayan cewa babu kuɗin makaranta, ka ta ƙara zuwa makaranta.
To yanzu me kike so wannan shirya miki?
Abinda nake roƙon al'umman Annabi su taimaka min da abin da zan ci da 'ya'yana, a taimaka min kuma a karɓo min hakkina a wajen wayannan mutane.
Saboda gidan ko an je siyarsa ba wanda yake zuwa ya siya, kuma fili ne kowa ya san yadda lamarin yake.
Yanzu gidan a kulle yake?
Gidan suna cikin gidan da ita da 'ya'yanta suna zaune a gidan.
Shi yasa aka rasa wanda zai siya?
Na bar gidan.
Yanzu watan ki nawa ba nan?
Wata na 8 rabona da gidan.
Sai kotu ta ce miki.
Yanzu kotu a matsayin da ta ajiye cewa ranar 25 ga wannan watan mu dawo a zo a kawo makullin gidan su rufo gidan su dawo, kuma ba sa bin umarnin kotu. Yanzu kaso na huɗu kenan muna zuwa, in aka zo ba sa zuwa, sai a sake bani lokaci a cin yanko sammaci. To yanzu ban da halin da zan dinga biyan kuɗin sammaci ko kuma in biya lauya abin da zai dinga zuwa mun shari'a.
Watan ki nawa kina zuwa kotu?
Wata na 8.
To abu ni tambayar da nake da ita a nan a gurin ta shine a kotun Hisba ce, kamar na fahimce ta shine kes ne suka yi shi a rabon gado ne, aka fara yin rabon gadon a gida, abin ya gagara aka dawo kotu. To kamar yadda nake ganin a gaskiya alƙalin nan jajirtacce ne, kuma na yi mamakin ma da waɗannan abubuwan suka faru, amma in Allah ya daidai gwargwado, kamar yadda na ɗauki wancan alƙawari, wannan ma zan je kotun da kaina kuma zan bincika kuma za mu ga a ina inda abin yake ta.
Inda ta ce tsawon wata 8 tana zuwa ga har ƙarfinta ya ƙare.
Gadon ma kuma kika kalle shi ba gado ba ne wanda yake mai rigima da za a ce an yi ana ta cece kuce akan shi, amma Allah da zan je da kaina kuma tun da alƙalin nan mai fahimta ne, kuma zan je insha Allah, kuma za mu ga abin da za a yi shi ma in Allah yadda komai nata zai dawo, za a yi shi cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala.
Ni barista an ce za a yi rabon maslaha a cikin gida. Abin da zan iya mamaki shine me yasa ita ba haɗa rabanta da na 'ya'yanta ba?
Ka'ida ya kamata a bata rabanta a haɗa mata da na 'ya'yanta.
Shi ne abin da
Kuma musamman ma matar da ta yi takaba a ɗakin miji, an fi so a bata rabon a nan inda ta yi takabarta.
sosai Sosai sosai.
To ita kuma abin mamaki sai gashi an ware ta, baiwa Allah.
Ke kika nuna ba kya so a haɗa ki da yaranki a baki wannan gidan daban?
A'a, ni kawai da alƙali kanin mahaifinsu ya ɗauko alƙali ya kawo ya ce min ga mai rabo zai zo, baya son tashin hankali duk abin da za a yi. Kuma ga abin da iyayena suka min magana suka ce ko menene yaran nan suka fito tun da su ba mai son maslaha ba ce, sun nuna su kawai zu uban dukiyar da ya mutu ya bari su suke buƙata. To don haka ba ta son duk wani rigimar da za a cikin wannan abu. Suna zaune alƙali da ya kama magana sai suka ce su suna da magana da alƙali. Sai ya ce yana jin suka ce su duk wani abin da za a bani kar a bani a wannan gidan, ba sa buƙata a haɗa ni da su, sai dai a haɗa su da 'ya'yana. Kin ji yadda aka yi lamarin
Ke biki magana cewa kina so haɗa ki da 'ya'yanki ba?
Eh, ni ban ce ban gaya ba, ni maganan cewa a haɗa ni da 'ya'yana, tunda ya ce min yanzu idan aka haɗa ni da in aka bani aka haɗa ni da 'ya'yana, wai gaba idan na yi aure yarana za su kawo matsaloli a tattare, ko su ce ko in na faɗi na mutu yarana su ce ai nasu ne wa'ancan, ko kuma wa'annan su ce su nasu ne. To ni ban ce masa komai a kai ba, dan akwai kuɗi na ma yanzu haka da za su bani naira 164,000 a wajen su, ba su bani ba tun watan azumi. Akwai kuma na 'ya'yana hakkin da za su yi musu ciko naira 230,000 da nawa da nawa ne, shi ma ba su ba su ba.
Da a cikin rabon gidan aka ware?
Cikin rabon gidan ne aka ware, ba a ba mu.
Wannan dai shine rana zafi inuwa kuna. Can an ware ta an haɗa ta da ƙanwar miji. Ƙanwar miji ma haƙƙinta take nema. Babu shi babu dalilinsa. Nan an yi raba makaho da go. Ita ba a ba su gidan ba, su ba su amfana ba, kuma sannan gashi shi ma da ciko da rabin gidan ya zame musu nema. Amma dai gaskiya ne tunda Allah ya sa kika tafi wannan kotu ta Hizba, akwai elements of cewa gaskiya za a samu abin da yake so. Kuma na yi mamaki yana da zafi don baya yadda da rena kotu.
Sosai.
Amma dai ko menene Allah ya da sai mun je mun binciki rakod din abin da ya faru a kotu, an ga abin da ya janyo wannan. Ita ma insha Allahu ta'ala za a shiga a ga me ya kamata a yi yadda za a je a warware wannan magana cikin ruwan sanyi, tun da rabon nan an riga an yi, aiwatarwa ce.
To Ubangiji Allah ya baki mafita. Kuma Baba Jibo Ibrahim, anan za ka yi sallama da me za ka yi sallama a cikin shirin na yau?
Ya kamata kowane ɓangarorin ma mu ji tsoron Allah, mu saka tsoron Allah akan dukkanin al'amuranmu. Kowane ɓangare idan babu tsoron Allah to shine zaki samu irin waɗannan abubuwan suke bujirowa, kuma babu alƙalin da baya so yayi adalci domin irin garaɓasa da roman da yake cikin yin adalci musamman ga alƙalai.
To Musbahu, a gurguje.
To ni ma dai ta Babaji ba zan yi cewar kusan mu ji tsoron Allah akan komai namu, domin aikin kashi zai kai ka aljanna kuma shi zai kai ka wuta.
Mun zan bil ado.
Mutane su tsoron Allah, kamar yadda Musawa ya faɗa, aikin mutum shi zai kai shi wuta kuma shi zai kai shi aljanna. Muna fata Allah ya fi mu yabawa da abin da muke.
Amin ya Allah. To barista Bade Abdullahi Mu'az.
To ai ni yanzu bari na kika yi ji ne ban barakwai. Ko ma dai menene an riga an yi wannan ya wuce. Ba dawowa za a sake ba. Abu ɗaya ne zai sa a karya belinsa in ya karya ɗaya daga cikin sharaɗuɗɗukan da kotun nan ta saka masa. So ba wani abu ne da zai zama ishu ba, kuma ya kamata insha Allahu a gayyato mai gayya mai aiki.
Ita kanta DPP.
DPP gaskiya ne.
Eh, magana plea bargain ɗin nan da aka zauna aka tattauna tana da matuƙar muhimmanci.
Insha Allah
Su kansu yanzu neman kai suke da cases ɗin, sun amince masu laifuffukan da ba su kai sun kawo ba a zo a daidaita. Ka amince ka yi laifin nan, a yafe maka abin da za a yafe, a ɗauki hukunci mai sauƙi, kuma don abin da teburin nan yake kuka da shi, congestion na prison, a rage wannan congestion ɗin.
Ubangiji Allah ya amince. Na'am baba.
Kuma daman shine kamar yadda barista ta faɗa, kusan yana daga cikin ma dokar mu da muka samu ta samar da sulhu da sasanci. Ko da mutum yana cikin gidan ajiya da gyaran halin a masa hukunci, akan iya samar da sulhu a tsakaninsa da wanda yake waje, wanda ƙarshe sai a rubuta wa kotu, kotu kuma sai ta kalla sai ta
To muna fatan idan ita DPP za ta zo za ka samu zarafi ka shigo, ba za ka kaɗa layin zana ban ko ba ka tafiya zuwa umara. To in ka dawo kisan fashi zuwa in ya tafiya baya kawo yawa.
Ai ba ma gani.
Ko kuma akwai wani bawan Allah ko baiwa Allah, dan ban kira su a wayarsu ba, amma sun aiko da ₦5,000, ko ta bayar ko ya bayar, kuɗin suna nan yan 500 500 sababbi da ₦5,000, ta ce a bawa shi wannan mara lafiya da ya samu kansa a matsayin beli, ya yi ko da sabulun wanka ko omo dai su dan samu dai su dan ci ai masa abinci mai daɗi. Allah ya saka mata da alkhairi, ko Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Amma na 5,000 ta iso. A madadin dukkanin su, musamman Fatima Gama Abubakar wadda ɗaukar mana sauti, da shi kansa Bashir Ahmad Bahago, sai kuma wato abokin aiki Ibrahim Baffa Ja'in da yake tace mana wannan shiri, Aisha Bello Mahmud na ta kusance lafiya, bisalam.